Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Babban magana. Maganar auren Ado Gwanja ita ce wacce ta karaɗe social media yanzu haka, wanda ake ta tattaunawa a dangane da lamarin yadda auren Ado Gwanjan zai kankama. Lallai babu shakka waɗansu mutanen suna hangen tun daga wajen shagali ita amaryar ta sire musu, duba da yanayin irin da shigar da ta yi a wajen shagalin da za a gudanar na bikin nasu, yayin da waɗansu kuma suke ganin cewa ai babu shakka tsohuwar matar Ado Gwanja ita ce wacce take ba daidai ba, duba da yanayin yadda ake zato ai ba daga ɓangaren ta ba ne ma matsalar take, ɓangaren iyaye ne. Duba da yanayin yadda ake hange a gangane da tsohuwar matar Ado Gwanja ake ta korafe korafe, sai kuma wani sabon al'amari ya bayyana yanzu haka, wanda muka ji wata tattaunawa da Ado Gwanja da kuma tsohuwar matar tasa wato Maimunatu suka yi, wanda yanzu haka wannan magana ita ce wacce ta waɗe social media, wato kafafen sada zumunta, wacce ake ta tattauna ta a dangane da abubuwan da suke faruwa a tsakankanin waɗannan ma'aurata guda biyu, waɗanda kuma suka faru tun a kwanakin baya lokacin da suke taron, wanda a yanzu haka muka hango Ado Gwanja yana tattaunawa da tsohuwar matar tasa yayin da yake kwantar mata da hankali akan wani zargi da kuma zato da take, wanda yake kankaitar da tunaninta wajen ganin cewa inda tunaninta ya dosa daban, inda kuma maganar take daban. Yayin da Ado Gwanja yake ta waƙance waƙance wanda ake ganin tun rabuwarsa da tsohuwar matar tasa yake waƙar habaici, waɗansu har suka samu damar ganin cewa ai dole ne da tsohuwar matar tasa yake. Yayin da waɗannan maganganu suke komawa kunnen tsohuwar matar tasa, sai ta shiru teburin da zancen, wanda bata damu ba ita a zarginta da kuma tunaninta cewa a duk daren daɗewa tunda akwai ya guda ɗaya a tsakaninsu da Ado Gwanja, dole ne Ado Gwanja zai dawo da ita wajen ganin cewa sun ci gaba da rayuwar aure. Wanda yanzu haka kuma sai ta ga wani bidiyo akasin haka wanda ake nunawa, aka kuma tabbatarwa da duniya cewa ai Ado Gwanja zai ƙara yin aure, wanda ita Maimunatun kenan dai ya rabu da ita baki ɗaya, wanda yanzu haka babu shi babu ita. Wannan magana shine muke ganin cewa yanzu haka sai ta bijiro da maganar, yayin da waɗansu mutanen suke fassara da abin da yake faruwa ɗin yanzu haka akan gaɓar da ake kishi, duba da yanayin yadda tun da bata ɗago da maganar ba, duk da cewa maganar tsohuwar magana ce, inda a cikin waƙoƙin Ado Gwanja guda ukun nan da yi duk babu wata waƙa wacce bata yi shit ba, kuma babu wata waƙa wacce bata samu wata ɗaya da yi ba, wanda ya war ya zo ya cas, sannan ya zo ya iye, yanzu kuma ya yi luwai. Kaga kenan waƙoƙi guda huɗu, wanda da a cikin waƙoƙin nan guda huɗu tsantsagwaron habaici ne wanda yake wa maƙiyansa, wanda waɗansu mutanen suke cewa ai da iyayen matar tasa yake, duba da yanayin yadda ake zargi da kuma zato wajen ganin cewa ai Ado Gwanja shine nan wanda iyayensa ne suka yi sanadiyar rabuwar Ado Gwanja da kuma matar tasa wato Maimunatu, amma a tsakaninsu akwai soyayya, wanda iyayen Maimunatun suka ga lalle babu shakka ba za su gada ba yar tasu ta ci gaba da zama da mawaƙi, musamman kuma Ado Gwanja wanda yake da abin da za a goranta mai a matsayinsa na wanda yake jarumi, wanda yake fitowa a acting iri-iri, wanda idan sun haifi 'ya'ya za a riƙa binciko tsofaffin tarihinsa na baya ana nuna wa 'ya'yan a ce ga abin da mahaifinku yake aikatawa, musamman yadda ake ganin shi Ado Gwanja na mata, wanda ko ɓangaren waƙar da ya ɗauka ɓangare ne na waƙa irin ta mata, wanda akan hakan muke zargi da kuma tunanin cewa iyayen na Maimunatu sun raba Ado Gwanja da ita kanta Maimunatu, amma ba dan suna so ba, wanda kuma sai hakan ya nemi ya tabbata, wanda a waƙoƙin Ado Gwanja yake faɗan waɗansu maganganu wanda suka yi daidai da wannan furici da mutane suke, wanda ita ma Maimunatun da ta yi dogon hange da kuma nazari sai ta tabbatarwa da duniya cewa hakika Ado Gwanja da ita yake, wanda ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta tuhumi Ado Gwanja a waɗannan 'yan kwanaki, wanda silar hakan waɗansu mutanen suke ganin cewa ai kishi ne tsantsagwaro, duba da yanayin yadda tun da bata tuhume shi ba sai yanzu da wannan aure nasa ya zo gab da gab, duba da tana so a mai da ita, kuma iyayen nata watakil sun yi nadama akan abin da suka aikata wa tsohon jarumin masana'antar Kannywood kuma sabon jarumin masana'antar Kannywood din wato Ado Gwanja. Lallai babu shakka maganganun dai sun zama in ba wa in ba, yayin da aka saba aka kasa samun tabbaci akan abin da ake so a tabbatar a dangane da gaskiyar lamarin. Shin Ado Gwanja shine da gaskiya ko kuma dai matarsa ce da gaskiya? Ita dai matarsa ba ta ƙasa a gwiwa ba ta Binciki tsohon mijin nata, wato Ado Gwanja, yayin da ya bata amsoshi da dama wanda yake nuna mata cewa shi ba da ita yake ba, kuma wannan aure nasu sanda suka yi mutane ba sani ba. Haka zalika lokacin rabuwarsu ma ba mutane za a bawa shawara ko kuma wani labari ba, kawai Allah ne kadarta hakan, don haka su rungumi kaddara su duka, kuma Allah ya raya musu da yadda take a tsakaninsu. Wannan shine bayanin Ado Gwanja. Shi masu mu na yau da kullum, menene ku kuma abin da za ku iya cewa a dangane da faruwar wannan lamari, abin da ya shige wa mutane duhu akan matar tasa tsohuwar, wato Maimunatu, da kuma kan shi wannan sabon aure da zai yi? Ku yi mana comment da liking.